Shin ko mai sauraro ya san wace ce tafi kowa matsolanci a duniya? Matsolo dai shine mai tsimilmila wanda idan yana da kuɗi ake masa laƙabin mai arzikin lukudi. Ga dai wakiliyarmu Zainab Aminu Bakori da labarin wata matsolama a tarihi da ta gaji miliyoyin kuɗi ta auri miloniya, amma kamfai ɗaya gare ta wanda sai da ta shekara 65 tana morarsa. Zainab, ya abin yake ne?
An dai haifi Hetty Green a shekarar 1835, kuma ita kaɗai ce a wurin mahaifinta, wanda ya kasance hamshakin mai kuɗi. Bayan mahaifinta ya rasu, ta gaji dukiya kimanin dala miliyan 7.500. Tun tana 'yar shekaru 21 ta koma New York da zama domin bunƙasa kasuwancinta. Wannan hamshakiyar marowaciyar ta auri wani attajiri kamar ta, amma kuma ta kasance tana cin abinci daga ragowar da aka ci aka zubar da kuma murmushin biskit da suka zube a shago. Hata kayan da take sawa a jikinta, kamar kayan sakawa na ciki, ta ɗinka su ne da kanta tun tana 'yar shekaru 16, kuma bata sake siyan wani ba ko ɗinka wani har ta mutu da su, saboda kada ta fitar da kuɗi ta siyi wani. Ita dai Hetty ba ta kashe ko sisi, kuma bayanai sun nuna wani baƙin kaya da take sakawa, shi ma bata canza su ba har sai da suka gama yayyagewa a jikinta, kuma bata taɓa amfani da ruwan zafi ba saboda kada ta kashe kuɗi. A irin son kuɗin Hetty ne ya sa ɗanta ya rasa ƙafarsa, domin akwai lokacin da ya ji ciwo, ita kuma ta ce ba za ta iya fitar da kuɗi a yi masa magani ba. Haka suka yi ta yawon neman wanda zai mai magani kyauta, har dai aka samu akasi ya rasa ƙafarsa. Hetty ta rasu a shekarar 1916 tana yar kimanin shekaru 81 a New York, kuma haka ya sa aka rubuta ta a kundin tarihi na duniya, wato Guinness World Book of Record, a matsayin macen da tafi kowacce rowa da ƙanƙami a duniya.
To Allah ya kyauta.